To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. To yau dai rana ce ta 1 ga watan Janairu na sabuwar shekarar 2025, wanda kuma a jiya idan ba mu manta ba shekarar 2024 take karewa. To muna yi wa dukkanin al'ummar Najeriya da ma duniya murnan shiga wannan sabuwar shekara ta 2025, ta fatan Allah ya sada mu da dukkanin alkhairan da ita wannan shekara ta kunsa, dukkan shari kuma Allah ya tsare mu kuma ya nisanta mu daga gare su baki ɗaya. To a cikin shirin na yau a Laraba 1 ga wata za ku kasance tare da ni Umar M Gombe kamar yadda aka saba, wanda zan jagoranci shirin na wannan rana. To a yau maudu'in da za mu kalla ita ce dimokuraɗiyya da kuma sabuwar shekarar nan ta 2025. In ana maganar mulkin dimokuraɗiyya, kamar jiya aka rantsar da shugaba Tinubu a matsayin shugaban ƙasa, yanzu an shiga shekara ta biyu, ana maganar 2027, saura shekara 2. To za mu kalli rawar da shugabanni suka taka na siyasa, musamman shugaban ƙasa da gwamnoni, sannan kuma mu kalli fatan da muke da su ga wato shugabannin a 2025 na wannan sabuwar shekara da muka shiga. To domin yin duba akan wannan maudu'i mun gayyaci mashahurin dan siyasan nan kuma tsohon kansila ne a mazaɓar Nasarawa a birnin Kebbi na jihar Kebbi, sannan kuma tsohon mai taimakawa gwamna ne na jihar Kebbi, Faruku Soja, wanda kuma kamar yadda na bayyana ya saba shigowa cikin wannan gida namu cikin shirye-shiryenmu daban-daban inda mukan tattauna da shi. To farko, kafin in yi maka barka da shigowa, ko bari in gwama su, barka da shigowa cikin shirin, sannan kuma barka da sabuwar shekara. Na madalla. To ina ga bari mu kalli sabuwar shekara din mu ga ya ka ji kai a ranka bisa ga yadda aka shigo cikin abin nan, kuma ga ka a birnin tarayya Abuja, ya ka ga shigowa wannan shekara ɗin?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Wala hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Jama'a, kamar yadda dan uwana kuma a masoyi Hajji Umar Gombe yake tambaya ta kakani ji wannan sabuwar shekara. A hakikanin gaskiya ita wannan sabuwar shekara a shekara ce wadda muke kyautata zaton za ta fi wancan shekaru da suka wuce, saboda yadda shekarar ta zo, gaskiya ta zo da alhairai daban-daban wayanda kuma muna kyautata zaton in Allah ya so ya yarda al'ummar ƙasar Najeriya, musamman talakawa, insha Allahu za su yi alfahari da wannan shekara.
To Allah ya sa. Allah ya sa. Ban san ko da yake bari mu fara da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, wanda a jiya a cikin jawabinsa, ko mu ce a yau, da ya yi wa al'ummar ƙasa, kamar yadda ka faɗa, ya yi wannan albishir cewa za a fuskanci sauƙi, kyakkyawar shekara ce ta 2025. Ya ce an yi wahala a shekarar da ta gabata, amma yanzu ba abin da za a gani sai saukowar farashin kayayyaki, sai kuma tashin darajar naira da makamantansu. Ya ka kalli bayanan nasa?
Gaskiya kamar yadda shi mai girman shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi, gaskiya na daɗe ina sauraron in samu irin wannan bayani daga gare shi, saboda kwanaki ai in baka manta ba, a cikin watan da ya gabata, watan Disamba a ƙarshe ƙarshe ne da ya je hutun nan, ya yi a interview da yan TV da sauransu, maganganun da ya faɗi wa'anda mun yi makin mu ji wa'annan maganganun daga bakinsa na cewa shi babu ruwa ne, ya ƙudi aniyar a abin gane nashi kudurin da yake son ya kawo, wanda shugaba wanda yake ko ya ƙasa take ciki, muna expecting mu samu kalamai irin waɗanda da yayi na tausasawa zuwa ga talakawan Najeriya, domin shi talakan Najeriya fa babu abin da aka gaba ne illa ga an tausasa mai. Amma in ka ɗauko wata magana Ta takura mai.
To ba zai
hamu muna addu'a sai yayi ma. So amma gaskiya liginan gaskiya, wannan addu'o'i da shi mai girma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu yayi a jiya, ko a ce yau ɗin nan, tsakanin da Allah manganu ne na alfahari, manganu ne kuma na sarai, manganu ne kuma inda da yawan 'yan ƙasa, musamman talakawa, kamar nake faɗa ma, saboda shi talakawa shi ɗaya a cikin wahala, wanda yake da abi ne babu ruwa ne, komi za a yi ajiya a yi, shi ne da abi ne zai je yi. Amma ga ya kamata a tausaya ma talaka, saboda ita ƙasar Najeriya in ka ka dibe ta, population ɗinta kashi uku, kashi biyu a talakawa na, kashi guda ne an masu kuɗi. To ba zai yiwu ba ka ce kai kana da kuɗi baka kallon talaka. Duk wanda ke mulki, ka ba shugaban kasa ne ba, kowaye, in dai ba ka kallon talakawan kasan ka, to wannan mulkin naka kana da yi ne kawai. So alaƙidan gaskiya, maganganun da mai girma shugaban kasa yayi, muna alfahari da su, kuma mun ji daɗin su, kuma mun sa rai, kuma muna ƙara kyautata zaton cewa insha Allah abubuwan da ya faɗi, in Allah ya so yadda, za mu ga wannan canjin.
To Allah ya tabbatar. Bari mu leƙa jihar ka ta Kebbi. Idan lokaci ya bamu kuma muka fito, za mu sake duba waɗansu ɓangarori na ƙasa ɗin, musamman tattalin arziki da tsaro. Amma yanzu mu shiga a jihar Kebbi mu ga gwaninka, kamar yadda ka sha faɗa cewa gwaninka ne. Waɗanne irin nasarori kake bugun ƙirji, duk da baka cikin gwamnati kai tsaye, amma kowa ya san ka dai tare da shi gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu? Waɗanne irin nasarori kake ganin za a iya cewa ya cimma a cikin waɗannan shekaru 2?
Masha Allah, waton koyo shi ina mai jin daɗi kuma ina mai alfahari da a tambaye ni irin nasarorin da mai girma gwamna Kauran Gwandu ya samu cikin shekara 2, domin nan koyaushe ina faɗa kuma in shaki faɗa, nan da muke muna a Kaftan TV ne, national TV ce, wanda a jihohi 36 gami da nan Abuja da local government 774 suna bin mu da muke wannan live din. To muna ƙara faɗi ne domin al'umma kuma wasu wanda ba su yi ba su yi koyi da shi mai girma gwamna Kauran Gwandu, domin ku tsakani da Allah, ni dai a nau gani, duk arewacin kai ba duk Najeriya, gaskiya babu gwamnan da ya samu sa'a jiha to wallahi in ba Kauran Gwandu ba. Abin da so in tabbata ma yawa, babu abin da a wuce samun sa'a. Duk wani dan jiha babu abin da yake so yau jiha te ya ga ta inganta, kuma ya ga cewa sassan jihohi an inganta su. To mai girma gwamna, babban nasarar da ya samu ta farko ita ce ran da Allah ya bashi mulki, ya zo a cikin babban birnin jiha, ma'ana Birnin Kebbi Local Government kenan, ya canza fasalin Birnin Kebbi Local Government. Yanzu ko kai maki Allah ne, idan ka shigo Birnin Kebbi Local Government zaman farko, za ka ga duk cikin jihar Kebbi ko ina baka gane sahe, ba ka gane dare, musamman in ka shigo da dare, tunda kowace jiha kama daga nan babban tarayya Abuja, abinda ake son a ga haske. So ya riga ya gama da jihar Kebbi wajen wannan, ya samu sa'a kuma jihar Kebbi ga wannan. Sannan idan ka dawo a fannin ma'aikata, saboda shi kamar da yake faɗi kuma kowa ya sani, shi malamin makaranta ne. In ka ga yadda inganta ma'aikatan jihar Kebbi, abin ba a cewa komi, kama da irin wannan katafa da sakatariya da yi yanzu ta ga sakatariya da aka yi fa, dukkan ma'aikatan jihar Kebbi gaba ɗaya za su haɗu waje guda ne.
Amma an ce ba a buɗa ta ba.
Za a buɗa ta, an riga an ƙare, kuma ina tabbata ma cikin sabon shekarar za a buɗa ta. Kuma kai ma ni ina baka invitation ɗin gayyata, za ka je Kebbi in za a buɗa ta, domin ka gana ma idon ka cewa abinda muke faɗi a can shin gaskiya ne ko ƙarya ne. Kaga wannan gina wannan sakatariya ba ƙaramin project ba ne. Abubuwan da aka sa mata wannan wuri ba ƙaramin abu ne ba. Kaga wannan babban nasara ce. Yanzu in ka dawo a fannin, in ka dibi a lahiya, duk wata al'umma da akwai a jiha ko a ƙasa, musamman jihar Kade da kake gwamna, babu abin da za a fara yi farko irin abin da kai lahiya. In babu lahiya babu komi. So in ka tsaya ka dibi nasarorin da aka samu fannonin lahiya ga baki ɗaya, abin sai dai a ce sambarka, waɗanda an inganta wasu wurare waɗanda suka ba al'umma cewa lallai lallai mai girma gwamna tabbas rayuwar talaka ita a cikin a zuciya te. Yanzu mu kama da irin mata masu zuwa awo, mu dibi wannan. In ka tsaya ka dibi matan da ke zuwa awo yanzu, an kawo wani abu da in an ka ce sai ke sai kati, sai ke bi layi, sai ke mi, sai ke mi. To yanzu katuka kyauta aka ba kowa, babu wani layi zaki je ki bi.
Kati kyauta?
Kati kyauta za a baki.
Yanzu haka?
Yanzu haka, yanzu haka a cikin jihar Kebbi.
Yanzu haka magana ke faɗa ma, mai girma gwamna Kauran Gwandu duk ya provide wa'annan abubuwan domin a magance wa'annan abubuwa. To kaga wannan ba ƙaramin nasara ce ba wadda ya kamata a jinjina mai ba. Sannan babban nasara kuma da mai girma gwamna Kauran Gwandu Allah ya ƙara bashi, wallahi Haji Umar, duk Najeriya babu jihar da gwamnoni huɗu, tsohon gwamnoni uku gami da shi gwamnan huɗu kenan, su ke waje guda, tsintsiya ɗaya, tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya, sai a jihar Kebbi. Saboda in ka diba shi mai girma tsohon gwamnan jihar Kebbi a distinguished Sanata Muhammadu Adamu Aliero, shi na tare da Kauran Gwandu. In ka dibi sai
aikin to amma jam'iyyar su.
Eh, jam'iyya daban. Ai ba ai ko kana jam'iyya ai kana yaƙati. To ni ina tabbacin yawa, to ni ina tabbacin shi mai girma shi tsohon gwamnan Kebbi, shi wanga shi Adamu Aliero, ba zai iya Kauran Gwandu ba, domin ya yarda da abubuwan da Kauran Gwandu kai. Shi yasa duk wani abu da Kauran Gwandu zai yi sai ya zo gaba ido ne ya gani, kuma da shi ake yi. Duk wani abu da ake na wani program sai ya zo ya gani. Ka gane ko? To haɗa kan al'umma waje ɗaya na jihar Kebbi, to ba ƙaramin nasara.
Akwai ragowar tsofaffin gwamnonin guda biyu.
A wasu wa kenan?
Ɗakin Gari.
Ɗakin Gari shi ma yana wurin, yana tare da shi. Shi ma Atiku wurin yana tare da shi. Shi ne nake ga ma wannan ba ƙaramin nasara ba ce. Nasara ce babba ka haɗa kan tsohin gwamnoni waje ɗaya. Yanzu akwai Zamfara, akwai Sokoto misali, su da muke makwata da su, babu da aka yi wa'annan gwamnoni tsaki su haɗu waje guda. To kaga mai girma gwamna Kauran Gwandu ya cancanci a yi ba mai kai. Bari faɗa wani abu, Haji Umar. Mai girma gwamna Kauran Gwandu, tsakani da Allah, in dai ga rai ga lahiya, idan Allah ya kai muna rai 2027, duk wanda ka ga ya bai gwamna a jihar Kebbi, kamar APC, PDP, APGA, KKK, da kaga mutum ya hito, wala abu bai hito da shi. Na ɗaya, ya zo saboda hasada. Na biyu kuma, ya zo ne kawai saboda ya samu kuɗi ya kashe gaban za wasu mutane su samu, ya taimaka musu mutane. Amma tsakani da Allah, tsakani da Allah, wagga wanga uba da Kauran Gwandu kai, wala bi ne ya za yi. Amma in dai ba hasada ka ɗauko ba, don ita hasada tana ga kowa. Wani ganin zai a cewa Kauran Gwandu na, wani kuma ganin ɗaya zai yi ana haikaran Gwandu kuɗi, zan zo in buga da shi. So ina mai tabbata ma Kauran Gwandu, duk wanda haga ya tsaya takara da shi 2027, kowane ne, wala abu biyu ya kawo shi. Hasada ya zo yi ko kuma ya zo ya taimaka ma wasu da abin da ya tara, amma ba cin gwamna ba, saboda al'ummar jihar Kebbi gaba ɗaya sun amince, su yarda da mai girma gwamna Kauran, saboda wannan ba kamar nasara ta da ya samu ba.
Amma wannan fahimtar ka ce.
Ba fahimta ta bace, fahimta ko da ko ce.
A jihar Kebbi.
A jihar Kebbi, ina mai tabbata mawa ga magana, ba ni fahimta ta, fahimta al'ummar jihar Kebbi ne.
Yanzu ai lokaci ya kusa wataƙila da za mu fara ganin fostocin yaƙin neman zaɓe, kila za mu ga ko haka din ne ko ya.
Ai in ka tsaya ka diba ha gani, yanzu ai yana zagaye na godiya ga wasu ƙananan hukumomi waɗanda bai samu zuwa ba. In ya tayi wannan ƙananan hukumomi, su ma ka tabbata mai cewa mu mun amince kama wuce, wanda ba ma taɓa haka nan ba.
Tun yanzu.
Shekara 2 tun yanzu ba ma taɓa haka nan ba. To kaga shi ya ba da kwarar ɗin cewa lallai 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 mai girma gwamna Kauran Gwandu taro ne ga siyasa hatsari na, saboda babban sirrin da aga mai girma gwamna, wanda duk yayi wayannan manyan siyasa da muke da su, abu biyu ne kamar da na faɗa ma. Shi fa mai girma gwamna Kauran Gwandu ya san kowa, kowa ya sani, in an ka taru ko kuna san kowa. Sannan mai girma gwamna Kauran Gwandu, abin da ya ka iya baka, wala ba mai iya baka shi. Duk jihar Kebbi, wala duk jihar Kebbi, abin da Kauran Gwandu ka iya yi, wala ba ɗan siyasa da ka iya yi ne.
Duka kace?
Dukkan jihar Kebbi, wallahi ina faɗa ma, abin da Kauran Gwandu ka iya yi, wala ba mai iya yi ne. To shi sani ce ma in dai ba hasada mutum zai yi ba, to bin Kauran Gwandu zai yi, kamar da kuwa zo ya bi shi, a ba shi dama, Allah ya riga ya hore mai nan. zo isa.
Sai ya gama takwas.
Sannan ina son faɗa mana ba ko ta babban nasara kuma da ya samu. Yanzu ka ka diba ka gani, ko da mai girma gwamna Kauran Gwandu ya zo a matsayin gwamna, a mu a Gwandu Emirate muke magana, ba mu taɓa wani abu wanda mun kai na mu haɗa kan al'ummar mu na Gwandu Emirate waje ɗaya ba, saboda kaga in ka dibi Yauri Emirate suna harkokin su na harkar rigata kamin yanzu kenan. Sannan in ka dibi Zuru Emirate, su ma suna harkokin su na Inhula. Argungu Emirate suna harkar fishing. Amma mu Gwandu Emirate an ban mu baya. Amma zuwa mai girma gwamnan Kauran Gwandu ya shirya wannan initiative, aka zauna, aka sa delegate, aka yi abin da ya dace, wanda ba a ma wuce wata 2 da gama wannan program ba. Kuma wannan program ɗin, wurin wannan program na ma an ka samu asalin cewa mai girma gwamna an ba shi dama ya sake dawo na biyu. Kuma wannan wurin akan ya ji daɗi, kuma ya ga al'ummar da aka tara, kuma al'ummar sun amince, nan na ya daga hannu biyu a wannan program da aka yi na Gwandu Emirate. So kaga wannan abu ban nasara ta, saboda Gwandu Emirate muna da local government 10 game mu ko ce emirate yawa. To in wani emirate sun amince da kai ka ci gaba, to wata local government abi ida ta yi. So kaga wannan ba kamar nasara ba ce.
Ko da wuraren
Ko da wuraren Zuru ko ina, inda gwamnati ta amince da kai, ta amince da Gwandu Emirate, don mu hewa don can sai ka dubu. Amma in wa'in ga goman ga sun kace sun baka, sun amince da kai ka ta hidai, to babu wata magana just Za ka ci gaba ta yaɗi na kawai. To Gwandu Emirate muka zo aka yi wannan bukin al'ada, aka yi suka duk abin da ya kamata a yi, aka yi abin nan, aka zo aka yi lecture ta tunawa da wane ne Abdullahi Gwandu, wanda ba mu taɓa ganin ai haka nan ba. To duk ƙarƙashin jagoranci mai girma gwamnan Ƙauran Gwandu an kai wanga abubuwa. In ka tsaya ka diba, so ba ƙaramin nasara ba ce. A haɗo muku da don ni tun ina ɗan ƙaramin yaro, rabona ma da in ga an zo an wani hawan daba a jihar Kebbi, wala ban taɓa gani ba. Amma toho mai girma gwamna ya zo ya sa aka gyara abubuwan nan, aka zo abubuwa suka ce. To kaga wannan ba ƙaramar nasara ba ce.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To amma bari mu duba fannin tsaro, dan jihar Kebbi da dai ba a jin ɗuriyarta, musamman ana maganan Sokoto, Zamfara, Katsina da sauransu, amma bayyanar sabuwar ƙungiyar nan ta ta'addanci a Lakurawa, yanzu jihar Kebbi ta shiga cikin tun gabaninta ma an fara samun jefi-jefi a wannan ɓangare. Kamar wani ƙoƙari aka yi wajen, don yanzu kowa ya tsorata da halin da ake ciki na tsaro a jihar Kebbi?
Masha Allah, ko shi yasa kaga idan kai miyo tambaya sai an ji daɗi, saboda akwai abubuwan da ya kamata mutanen duniya, ko a ce mutanen Najeriya su ma sani, ba ma jihar Kebbi ɗaya ba. Yanzu in kai magana harkar tsaro, yanzu idan mun ka kama za mu koma baya a nan ƙasar Zuru Emirate. Yanzu inda za ka gane cewa mai girma gwamnan Ƙauran Gwandu ya samu nasara sosai, kuma ya ɗauki mataki yadda baka tsammani, wanda ba mu yi mamaki ba, domin mun san shi da ma al'umma su a gaba ne shi mai girma gwamnan Ƙauran Gwandu. Yanzu in ka diba yankin Zuru a Danko Wasagu, a bara a kan ana samun kashe mutane da ake yi da abubuwan da ake ta yi, ina haɗa ma da ke ka iske mutum mai gona ya noman wake ya samu buhu 2. Amma yanzu a bana ka je can ka diba ka gani, na baka assignment, ka je aka masa akan, saboda mai girma gwamna ya ɗauki mataki, ya sa an yi sansani wanda sun kai sansani shidda na sojoji. Duk gumin da ake, duk abin da kaje Bello Turji na yi kaza kaza, bai shiga gehen na yanzu. Ba magana yabon kai ba, kowa ya san bai shiga wurin, saboda an tara an ɗauki sojoji, an duk abin da ya dace a yi, a yi musu, an riga a yi musu bisa ga shawarwarin da ke zuwa ma shi mai girma gwamna kai tsaye. Kaga akwai ciyaman na Danko Wasagu, shi Husaini Bena, wanda yana ƙoƙari sosai. Duk abin da ya ja kai tsaye, in bai kira mai girma gwamna ba, zai kira da wannan director security Abdulrahman Zaga, wanda shi ma wannan ƙoƙarin da yake yi na kai mai girma gwamna shawarwarin cewa ga abin da dace a yi, ko mai girma gwamna ya yadda. Lokacin da aka samu matsalolin na a can, tun lokacin da aka kashe shi wannan basarakin da kaji an ce a san, to tun daga wannan lokacin shi wannan director security da suka zo suka yi security meeting, aka yi abubuwa, aka je aka sake mai girma gwamna, aka gaya mai cewa ga abin da ya dace a yi. To daga wannan lokacin nan, ina faɗa ma Haji Umar, wallahi yanzu wannan yanki na Danko Wasagu, wallahi ina faɗa ma buhun wake ma yanzu in faɗa baka ma sai ne, don buhun wake yanzu ya kai 150,000, 160,000. Buhu 5 mutum zai sai ga ɗaya ya biya kuɗin zuwa umara, ko buhu 10 ya wuce, saboda sun samu kuɗi, an samu tsaro, an yi noma sosai. To kaga ya kamata jina mai girma gwamna Ƙauran Gwandu. In ka dawo nan gehen Augi Local Government da ake magana, tun lokacin da aka shiga aka yi wannan abu da mai girma gwamna ya samu labari, ina faɗa ma an yi sai da an ka jera sati ɗaya a wannan takano nan, daga nan yake tashi Abuja yana can wannan wurin ga baki ɗaya, babu dare babu rana. Sannan kuma ga sansanin su da aka ajiye wannan gihi. To kaga tsaro dama yana cikin abin da shugabanku zai iya baku a san cewa lalle wanga shugaba ya cancanta kuma abin da yake yi. To tsakani da Allah, fannin tsaro a jihar Kebbi, wala mai girma gwamnan Ƙauran wanda babu abin da za a yi mai sai da mai addu'a kuma a mai godiya. Akwai motoci da ya hissuwa wa'annan matsadadun motoci ne, wa'anda ko su jami'an tsaron sojoji in ka je kai magana suka tambaye su ya za a yi a samu wa'anga, amma mai girma gwamna ya narka kuɗi domin a a kawo su, domin a ɗauki mataki ka a samu matsala. So wannan fannin tsaro ba abin da za mu ce sai dai mu yi san barka, ko mun tabbata mai girma gwamnan Ƙauran Gwandu abin da aka yi yayi.
To akwai wani abu da yake faruwa kusan za mu ce a jihar Kebbi, wanda ake ganin kamar mai girma gwamna ya ja kunnen waɗansu daga cikin mukarrabansa game da a yanayin yadda za a tafiyar da gwamnati da wasu abin nan. Ina gaskiyar wannan magana?
Eh, gaskiya ne. Ai ka kamar wancan hira da muka yi ta last week, wanda yake muhimman ganu har muka faɗi wasu cewa cikin kwamishinoni wanda ba su da umarni ga mutane. To ba a daɗe ba sai gashi kuma mai girma gwamna shi kai ne ya zo yana jan kunnen su, wanda ba mu mamaki ba. Dama mun daɗe muna jiran mu ga mai girma gwamna ya yi wannan abu, domin kamar da ka ji muna faɗi nan, shi mai girma gwamna Ƙauran Gwandu, duk kamar da faɗa ma, wallahi ba magana wai in yabe shi ba, duk Najeriya in sake faɗa ma, babu gwamnan da ya kai shi alheri. Idan kai Umar yau Allah haɗa ka da mai girma gwamna Ƙauran Gwandu, zaka san wa a Ƙauran Gwandu.
Kana yawan maimaita duk Najeriya.
Najeriya.
Najeriya tana da yawa.
Ya dalilin san haka Saboda ban san wani gwamna wanda ya kai Kauran Gwandu alheri ba. Mai girma gwamna, ban san shi ba wallahi. To ba zai yi bane kai kana tare da mai girma gwamna Kauran Gwandu, amma babu taimakon da aka mai ga siyasa.
Ah, na gane.
Kai ka je ka kwanta kawai da kai sai gidanka, ba zai yi bane. Mu ko sai mu ja baki mu shu. Yanzu misali, kamar da kai magana, tabbas yanzu kaga in mun ka dawo, don kaga wancan hira muka yi mun manta ba mu faɗi wasu ba. Yanzu in ka to cikin advisors din mai girma gwamna, wanda mun faɗi Kabiru Jayan wancan, to daga cikin advisors din ina so in faɗa mutum ɗaya, biyu, uku zuwa huɗu wanda ne san suna ƙoƙari. Kamar da ni faɗi, duk wanda yayi za mu zo mu yabai, kuma in baka yi ba za mu ce baka yi ba. Yanzu kaga akwai shi advisor on special duties, Honorable Shafi'u Zauro, wanda tsakani da Allah yana ƙoƙari dare da rana, yana bada abi ne, shina taimaka ma siyasar mai girma gwamna. Akwai Yahaya Sarki, shi a SA on social media, wanda yana ƙoƙari sosai, shina bada abi ne yadda ya kamata, wanda kowa ya sani. Akwai Aliyu Bandado, shi na SA social media, shi ma yana ƙoƙari gwargwado, amma sai dai shi tsakanin da Allah shi na da matsala. Saboda yanzu ina so in faɗa ma Aliyu Bandado, da shi ne ka magana, duk ƙoƙarin da ka kai, ka yi tsaye ka haɗa kan 'yan social media, mutum ko PDP yake ko APC, ka yi ƙoƙarin ka jawo ma wanda ba namu ba su zama namu, amma ba ka ɗauki haɗa da su ba, ba shi an magana ba. Sannan in an kawo abin rabo, ka ɗauka maga wai wani gidan wani yake, amma an ba magana gidan wani. Da kai Aliyu Bandado da wanda an mai gidanka, duk gidan mai girma gwamna kuke. Jihar Kebbi yanzu babu gida gida, wallahi gida guda akwai, gidan Kauran Gwandu, don shi a gwamna. Kuma wanda haƙuri mai gidanka na Kauran Gwandu baya mukami, yadda baka mukami, to babu dalilin ka koma gidan wani ka ce ai wani yan gidan wani na. Don abin da sani ce mai haka, ina son in yi mai wani tuni. Ni gani matsayina na wanda ya san ya haikwa sanin wahal da ni ma jam'iyyar APC, ba ina yabon kaina ba. Duka fin da an kai ni an kai shi. Wata na shigo a chamber ta Government House, sai su hakoma gehe da shi Aliyu Bandado da shi a Chipress da Fancy Protocol, suna magana cewa wai ni ka ɗauka siri ina ba NPDP, wai a hitar da ni cikin wannan can ba wai. So akwai suna cewa haka nan. So cikin maganganun su ba su suka, amma shi Fancy Protocol sai ta mai faɗa mai wagga magana, wai Aliyu ya faɗa mai da shi da Chief Press an ce ina ɗaukar magana ina kan NPDP. So in ka tsaya ka dibi wannan, jahilci ne, ƙarya ce kuma.
Eh, to amma akwai tabbacin sun faɗa ba kai ma jita jita ce?
A tabbas shi Fancy Protocol shi faɗa mai haka nan, wanda in ka tsaya ka diba, ni faru so ina baƙin cikin ma wani mutum ya to diban ya ce min wani ya ɗaukar magana ina kan wani ɗan PDP, don ɗaya kana jahili. Saboda ni ga rayuwata, Allah ya sani, babu wanda nika so da aka yi jihar Kebbi wanda kamar Kauran Gwandu, domin duk ɗan siyasa da jihar Kebbi gaba ɗai babu wanda ya min taimakon da Kauran Gwandu ya min wallahi. Saboda duk jihar Kebbi wallahi ba a taɓa ɗan siyasa da ya taɓa naira miliyan 1 game ba. Amma Kauran Gwandu, bari kai ka, Kauran Gwandu ya ban kuɗin da sun kai naira miliyan 10 game. To wani ɗan iska zai koma gehe ya ce wai ni wai ka bari in shigo. Lokacin da mun gaje muna wahala, muna yaƙi, muna sawai, muna live, kai mun ka sani ka haikwa sun wahala ni da kai muke kotu ta ɗaya, da kai muke kotu ta biyu, da kai muke nan Abuja. Kai ban daɗo kana can hotel ma biya ma hotel akai, ni ka kai na hotel, ni ba mai kawo na Abuja, ni ha kawo kaina. Amma don back son gaskiya, wai za ka koma gehe don na samu matsala da wani ka ce wai ni a san cikin can ba wai. Wallahi tallahi wannan rana da ka bari an yi sanadiyar san cikin can ban nan, wallahi da sai ya gane kure ne wallahi, ina faɗa ma.
To amma
shi yasa kai ka shi yasa direct lokacin da ɗauki matakin jin faɗa ma gwamna, gwamna ce in an ka sake wani abu yanzu in ga mai. Tun sannan ba sake wannan abu ba, saboda ba zan ɗauki wannan reno wani, saboda mu da ka gani ba muna haifan kanmu ba. Ni Faruku Soja, ai shi matsayi ne na SA social media, kamata ma a ce shi annan wurin ga zaune yana kare mutuncin gwamna, ba ka kuma can wai kana kiran wani gidan wani yake. A ba suna ina, ba wai kana kiran wani gidan wani yake ba. An ba magana siyasa gida gida. Tsohon gwamnati ta wuce, mun yi wahalar siyasa gida Ibrahim Bagu daga Inabu, mun ka wahala, ba mu samu komai ba, mu gane ko kowa ba. Sai a tsaya zo a ce ma wai an baka mota an kai ka haji, wanda Kauran Gwandu sai ya baka mota, ya baka haji, ya baka ma abin da ya wannan zama guda. To babu dan siyasa jihar Kebbi irin Kauran Gwandu, kuma babu gidan siyasa wani ba gidan Kauran Gwandu ba.
Ba yadda za a yi.
Kuma bari kai ka, bari kare, kuma bari kai ka, bari kare. Kuma mu ina tabbata ma, ni Faruku Soja, yau kowa ya ji da kyau, wallahi tallahi in Allah ya sa muna da rai 2027, mai girma gwamna Kauran Gwandu ba shi ya bi mu, kuma za mu zo mu biya shi. Kuma duk wanda ya hito takarar gwamna da Kauran Gwandu 2027, in dai muna da rai, wallahi za mu yaƙe shi kamar Allah ya koma gare ko kai awa. Saboda Kauran Gwandu mun yi hida da shi, kuma mun amince da shi, kuma abubuwan da Kauran Gwandu ke yi mun gansu, babu wanda
Amma ai kundin tsarin mulki ya ba kowa dama zai gwada.
ya ba Ina faɗa ba nace in ka hito za mu yaƙe ka, don mun ajiye da Kauran Gwandu, mun riga mun aje Kauran Gwandu an namu don shi taimake mu. Umar, wallahi abin da ban mai ba mu ce Allahu akbar da su mu kira sunan wani, amma mun yi bauta, mun biwa, mun biwa, babu taimakon da an kai muna, ka gane? To lokaci ya kai Kauran Gwandu ya jawo mu, kuma mun kula amana da shi, kuma ya taimake mu. Wallahi babu wanda muka cire mahulla in ba Kauran Gwandu ba.
Don shi ɗan siyasa jihar Kebbi, duk saura sunan siyasa ina kuma lokaci zai ba mu da mutanen jiha za su gani, da mutanen duniya za su san cewa al'ummar jihar Kebbi, duk wanda bai taimako marowaci, wallahi as long as muna zuwa Kauran Gwandu muna samu wa'annan za mu su ritaya. Don inda za mu na mun samu kuɗi mu taimai alheri, wallahi ba su yi alherin nan.
Mun Mun yi hira da kai kwanakin baya, amma akwai waɗansu da suka kira mu daga jihar Kebbi suka ce akwai waɗanda ake cewa ba sa taimakawa, alhalin kuma suna taimakawa.
Don su aje su aje samu kuɗi. Ba gaskiya na ba. Ni ka gan da ka ganan duk wanda ka taimako, wallahi Umar, tsakanin da Allah, in dai kana taimako, ina faɗa ma yanzu misali kan magana ga da kai, yanzu akwai wani commissioner na shi na ganin tare yake da gwamna, wallahi akwai gaisai kai bai ansawa, wai shi commissioner na gaisuwa ga bai ansa balle ma ɗauki abi ne ba suwa. Akwai wani commissioner daga Danko Wasagu, shi ina ganin shi da commissioner on mineral resources and miya ma ina ganin dai. To shi wannan ga baki ɗaya ma daga nan Abuja sai abin ga sai Sokoto na ɗaya ka zama ko can ko lokacin bai zuwa. To irin wannan kwamishinan haka cewa wai mu taho nan mu shi mu ja baki mu ƙyale. Sannan kamar da kace wasu na kira ni karan kai na gani nan, akwai wanda ya kira ni ya ce mai inda to wa ina haɗin sunayen wasu maganganu, ina cewa kaza kaza, wasu ba su yi magana gaskiya. To abin da mamaki ma da shi cikin ma ina girma shi, ina respecting ne, akwai damar da ya samu shina aiki da tsohon minista wadda tsohon gwamnatin Buhari, wanda su ne ke ba da tallafin humanitarian affairs, sun zagaye local government, wasu sun zagaye jiha 36 game da jihar mu da muke ta Birnin Kebbi. Gabana a president sun ya san in bai amince in tuna mai duk abin da sun kai suna rabon kuɗi, ya san da Faruku Soja bai taɓa kira na ya ce min kawo min sular guda in ba 40,000 ko 30,000 ko 50,000 ba. Amma yanzu wai na taho ina yabon gwamna Kauran Gwandu, ina faɗi wani ba su alheri, wani ya hakira wai in bayan haka nan tun da shi baba na yake. Ani yanzu gidan siyasa ka Umar bari faɗa ma, in dai gidan siyasa na yanzu mutum guda ka ban umarni shi a Kauran Gwandu, don shi ɗaya min taimakon da babu wanda ya min shi. Wallahi duk wanda ka gana cewa ya ka da kai ci ba kaza, wallahi Kauran Gwandu Umar, in kana hulɗa da Kauran Gwandu, wallahi kana rama kowa. To sannan barin kare yanzu, ai magata muke, barin kare yanzu cikin wannan ce sun yi taimako ne mun har yanzu muna anan. Yanzu akwai commissioner a Jega Local Government, shina mutunta mutane, shina gaida mutane, amma bai da alheri. To muna kira ga wannan commissioner na Jega Local Government shi hito shi alheri, saboda gwamna Kauran Gwandu ya taimake ka. Dole sai in Kauran Gwandu ya taimake ka, musu an taimake ka, sai mun huɗu an taimake ka, to ka taimake mutane.
Ya ma ya kake sani?
Yanzu ai bari kare. Yanzu ma commissioner of information Yakubu Mai Bindiga, kuma i Allah haƙi Yakubu Mai Bindiga ya zan very very committed and loyal ga kowa da kowa. Wallahi Yakubu Mai Bindiga duk da NPDP dan commissioner of information ne, duk da NPDP da media, Wallahi ba sai ɓaci ne, saboda kawai ba kuɗi ba zai shiga cikin ka, zai hulɗa da kai, zai nuna ma lahiya ake, balle ma yana ƙoƙari.
Kwamishinan yaɗa labarai.
To wannan commissioner muna jinjina mai sosai, commissioner of information muna jinjina mai sosai.
To Soja, bari mu je hutun rabin lokaci. Idan muka da akwai batutuwa da dama da ya kamata mu kalla a cikin shirin, musamman da sabuwar shekarar da muka shiga da kuma nagartar shugabanci da demokradiyyar baki ɗaya. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa da Honorable Faruku Soja, wanda muke duba demokradiyya da kuma sabuwar shekarar nan ta 2025. Yanzu lokaci ne za mu dan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci, amma kada ku yi nesa da akwatunan talabijin ɗinku. Idan muka dawo shirin zai ɗora. Dakacin. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da Honorable Faruk Soja, ɗan siyasa kuma tsohon kansila, tsohon SA na gwamnan jihar Kebbi, inda muke duba wannan maudu'i na dimokuraɗiyya da sabuwar shekara ta 2025. To Honorable, barka da da To a dai jihar Kebbi ɗin har yanzu kafin mu fito, akwai ma'aikatu da cibiyoyin gwamnati da yawa a kusan kowace jiha kaje.
Barka Ajobar.
Me ya bambanta jihar Kebbi da sauran jihohi ta fuskar nagartar irin waɗannan ma'aikatu a ƙarƙashin shi mai girma gwamna?
Eh, Kamar yadda kace, kaga yanzu kamar yadda kace ma'aikatu, kamar kana magana agencies kenan ko?
Agencies haka,
Yawa. Kaga yanzu in ka tsaya yanzu za mu fara kamar daga Primary Education Board, wanda yake abin ga kenan, UBEB ne ko SUBEB ko UBEB ne na ganin ko? Yawa, wanda tsakanin da Allah akwai Professor Khalid Jega, wanda yake shine shugaba a wannan wurin, wanda in ka tsaya ka diba ka ga ƙananan makarantun mu kama da primary school, secondary school, waɗanda an inganta su sosai sosai. Wannan tsakanin da Allah yana taimaka ma gwamnati.
ES ɗin.
Eh, shine ES na wurin kenan. Yawa, shine chairman dai.
Eh, chairman ne,
Chairman na shine chairman na wannan board, wanda tsakanin da Allah Professor Khalid Jega muna jinjina mai saboda ya kawo abubuwa da ci gaba, kuma wannan mutumin kirki na, don shi in ka an ce mutum professor to kamar an kai ƙarshe kenan, ba wani abu ya kaso gare ka ba, aiki ɗaya toshi ma. To wannan professor muna jinjina mai, tsakanin da Allah yana ƙoƙari ƙwarai da gaske. Sannan in ka dawo akwai abin nan a Local Government Service Commission, a nan take a Birnin Kebbi, wuri na wanda ke kula da ƙananan ma'aikatu inda za a yi ma wasu ritaya kuma an samu wasu ma'aikata a duka da sauransu, wanda in ka tsaya shi ma shugaban da yake wurin nan, wannan chairman ɗinsu kenan, tsakanin da Allah na shi ita wannan abin nan, ita wannan local abin ga agency din a Birnin Kebbi Local Government Service Commission, wannan shugaban shi yana ƙoƙari sosai. Kuma daga cikin kwamishinan da akwai wani kwamishina guda daga Danko Wasagu, ana ce mai Husaini waya, sorry, Spianu Dan Makka, wanda Spianu Dan Makka shine kwamishina ina kotu ne ko tiri daga Danko Wasagu, wanda ko shekarar tsakanin da Allah na ga yayi wani tallafi na naira miliyan 3. So muna kira ga sauran su wa'annan kwamishinonin nashi su ma su hito su bata, duk da na ga Warari yana ƙoƙari shi ma sosai, shi ma kwamishina ne daga Gwandu nan yake wurin, shi ma yana ƙoƙari. Akwai kuma Santin Lolo, shi ma wurin nan yake, shi ma yana ƙoƙari. To ina ƙara kira gare su hito su ƙara taimaka, saboda mai girma gwamna ya riga ya taimaka.
To amma me yasa wasu ke cewa baka yabo sai kushewa alhalin?
A ga na yabo an ga ai ga ai daka ja wanda ke cewa haka nan ta yi kilo nasu an ka kushe, amma ai yabo dole ka yaba wanda yayi, wanda bai ba kuma dole akwai wanda ko ne ban yi don shi ko ka kira ko ka kira ba aikin manzana don bai yi. To kaga yanzu kuma idan muka ƙara dawowa muka zo a abin nan a fannin lahiya matakin farko, wanda an samu matsaloli inda aka yi to har aka ba wani ya zo ya riƙa, wanda shine Abu Noma DT kenan, something Abubakar Muhammad Noma, primary health care. Tsakanin da Allah primary health care ta ɗayan ƙasa gaskiya, saboda yadda take canza tana functioning, gaskiya ta rage functioning, kuma wurin nan lahiya lau yake.
A lokacin ba gudu ta
Eh, gaskiya a ba lokacin ba gudu ba, ko lokacin ƙaura farko farko ta yi tashi sosai, amma da bayan ga yanzu gaskiya wurin ya ɗan kwanta. So muna kira ga shi wannan shugaban wurin, ma'ana shi wanda ka acting chairman, wai executive secretary, shi something Noma, shi hito ya kawo abubuwa wanda za a taimaka ma gwamnati Kauran Gwandu. Mu a bisa muka magana wurare na waɗanda mun san suna iya taimako ga mai girma gwamna, so kuma muna ba da sako ne domin a to a hito a taimaki mai girma gwamna. Wannan shine burin mu kuma shi Yawwa, wannan shine fatan mu.
Don a gyara gaba ɗaya.
Yanzu kaga akwai wa ma'aikatar abin nan law reform abin ga agencies, wanda shi ma shugaban da yake wurin nan shi na ƙoƙari sosai, ka gane. Akwai da saura duk wanda ka ga mun kai shi ba mu yi magana te ba, Haji Umar, to tsakani da Allah ba mu ga wani tabukawa da annabi na yi ba, magana gaskiya. Amma duk wanda ke tabukawa, in mun ka zo daidai gwargwadon mu haka yayi, to za mu haɗu cewa yayi, don shi a shari'a mutum ko baka so ne in ka zo ka faɗi magana Yawa, kamata adalci ka ce yayi, amma wanda bai yi ba, in ka zo an kai ma question a nan gidan talabijin da yake na Najeriya na gaba ɗaya, to sai kai ƙarya saboda ni.
ka masa adalci. Ba za a ce kai bai shafe ka ba ko mutum ya yi daidai ko
A ya shafe ni. Ai mu a matsayin mu na waɗanda ke zuwa muna kare mutuncin gwamna, muna kira mu haɗa muku abin nan da kuka bai yi ba, domin mu ha gwamna mu haɗa mai, mu haɗa muku a nan domin ku jiya ku gyara. Yahi ba mu ban babu ganin ba mu zuwa ku mu ce ku
Kuma kai ma kana da haƙƙi da jihar.
Yauwa, yana haƙƙi da jihar don zaɓe ni, zaɓen gwamna ni kuma shi mun ka zaɓa, ba wani waje muke ba. Kuma abin da ba sani ba, wasu mana ta mamakin wai Faruku Soja. Wallahi Haji Umar, bari haɗa ma, ba jam'iyyar APC ba, duk wani babba da ka gan cikin jam'iyyar APC, mu shi wahala ga APC. Don ni cikin mayan nan gaba ɗai, tsohon gwamnan mu na Kebbi da shigo sanata a shi Abubakar Atiku Bagudu, ai ko da shigo APC ni na APC, don tare da shiga Bello Lisko shiga APC.
Ya iske kan.
Ya iske cikin APC, mu a founders ɗin ta APC da mu an ka yi ta. So kaga kuma tun da an ka yi ta da APC, ban taɓa ko da wargi, ban taɓa ƙawata na ce in shiga wani wajen jam'iyya ba, ina cikin APC, domin duk alherin da aka samu APC na samu. To amma sai ka ga wasu sun ka shigo APC shekaran jiya.
Kai Kansila ɗin ma.
Eh, sai ka ga wasu sun ka shigo APC shekaran jiya suna hakurin cewa wasu mun wulakanci, wanda sun ka shigo shekaran jiya, ka gane ko?
Mu je ga
Kamar ina cikin nan ina son yin wata magana guda kamar can akwai ɗan mance can zan sa magana a nan ta shi, kamar wayan da kace muna hudin ba su yi.
Yanzu ga jam'iyya gaba ɗaya, in ka diba baban jam'iyya, chairman party kenan. Yanzu chairman party, akalla mulkin gada an kai na mai girma gwamna Kauran Gwandu, ni dai na gani ga ido na, wallahi ya raba mota ta hai 10. To yanzu kai kan chairman party wanda an ka san ba wani abu ya ka samu ba wanda bai kai naka ba, tunda shi baban jam'iyya na fa. To kai da an ka zaɓa da kujeri, kana commissioner ko wani abu, baka iya taimako, amma chairman na haida abi ne ya basuwa. So kaga shi sa shi chairman din dole mu ya bai, ka gane, mu ce yayi, kuma wallahi mu sake faɗi cewa yayi.
To, mu je ga ƙananan hukumomi. Ana ganin kamar a jihar Kebbi ana samun jinkiri, ko da yake kwanakin baya dai gwamna, mai girma gwamna, ya sanya hannu akan amincewa da mafi ƙarancin albashi, amma ana jinkiri wajen biya. Ko kwanan baya wani ma ya kira ni daga jihar Kebbi cewa ba a biyan albashi akan lokaci da makamantansu haka. Ban san ko kayi.
Eh, gaskiya tsakanin da Allah wannan gaskiya na, don ni ma karan kaina ina samun kiraye kiraye har wannan cewa kaga ita lalura ta irin wannan ba lura ta zaka zo ka hodi a nan international TV ba. Magana gaskiya ce wannan, amma gaskiya ni dai abin da nake iya yi a nan shine ina ƙara ja kunne kuma in ba da shawara ga su shugabannin su kana hukumomin, saboda ita lalura ita gwamnati gaba ɗaya ta ta'allaka ne da ɗiyanta da kowanta na a ƙaramar hukuma, kana hukumomi kenan. To idan state government na yi albashi har a ce ai sati guda ƙaramar hukuma ba ta yi albashi ba, to akwai matsala, saboda in kaddi ma'aikata ai a ƙaramar hukuma sun yawa. So muna kira ga ciyamomi bisa ga girmamawa da kuma mutuntawa, don Allah su yi duk abin da ya dace. Da an ce an ba da approval, to Allah su yi ƙoƙari albashin nan a tura shi a je a sakai, saboda gaskiya tsakanin da Allah wani gehe ana yawan ɓaci mai girma gwamna, wanda mu muna jin ciwo, saboda mu muna amfani da kafa sadarwa ne, shi samu ran muka ɓaci. Duk wanda ka harka social media kuma ya shiga cikin ta kuma yana da mabiya da yawa, kuma an san shi, in ya sa sai an kira shi abin da gaskiya na ƙarya na, to yana jin ciwo idan wanga shugaba ne ana criticizing ne. To mun ba mu son muga ana criticizing din mai girma gwamna. Don haka shugabannin ƙananan hukumomi, muna kira gare ku 21 tare da vice ɗinku da kansilolin ku, ku zauna ku yi abin da ya dace game da albashi. Don Allah duk lokacin da an bai gwamna ba da approval na albashi, a yi ƙoƙari albashin nan don Allah a kai shi domin kowa ya kai, kowa ya same shi.
Amma kamar akwai jita-jitan da ake wai ko kamar wasu suna amfani da irin wannan dama a yi jinkirin, a jinkirta kuɗi a banki don a kwashi wata garaɓasa irin wannan, ko duk babu wannan?
Shi yasa nace ma magana ta wadda ba a haɗi a nan international TV. Wannan issue na cikin gida, sai an kuma gida ta yi shi, kuma mun ka zo nan ba bai kamata mu zo mu haɗe shi ba. Shi yasa ka na ce don kullum magana ko da mina na dai don zo na cikin kandu dole sai ya matsi ko dai abin da ya dace. Wannan shine saboda talakawa su yabe kuma su ji daɗi.
To, ban sani ba ko da yake lokaci ya fara hararan mu, amma dai za mu dawo watakila gwamnatin tarayya, amma zan so mu kalli waɗansu cibiyoyi ɗin ko waɗansu sakatarori ko abin da ya shafi, ko akwai inda kila ba mu taɓa ba a cikin maganar.
Eh, gaskiya ne, na ji daɗin magana ga kai ta sakatarori, don su permanent sakatare gaskiya su ma suna ba ta su rawar gani sosai ga gwamnati mai girma gwamna Kauran Gwandu. Yanzu idan muka yi maganar a cabinet office, akwai permanent secretary mai kula da cabinet office wanda yake shine Malam Nasiru Kigo, wanda tsakanin da Allah Malam Nasiru Kigo yana ƙoƙari ƙwarai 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 da gaske. Don shi Nasiru Kigo ma wani lokaci ma zaka gane kamar bai ma da hutu, bai nan, bai nan, bai nan, kuma gaskiya yana ɗauka abin shi na basuwa. In muka dawo a nan airport ɗinmu, akwai perm sec wanda shi ne ke kula, something Habibu Kamba, wanda tsakanin da Allah ni personally, ba ma wai game da lura gwamnati ba, personally ni ina jinjina mai, saboda tsakanin da Allah ba komai sa nake cewa in jinjina mai ba, saboda in ka dibi previous time airport ɗinmu an taɓa tuwa akwai da lokacin sanata, lokacin mulkin shi Sanata Abubakar Atiku Bagudu ne, Aliyu ya zo an tarbo shi, aka zo aka balle muna airport, aka yi wasu abubuwa, aka ba airport ɗin jihar Kebbi dama kowa na shiga, ba mu da revenue, ba mu da wani gaba da babban airport, amma airport ɗin mu sake yake ga hili wancan administration ke da Yawa.
A wancan lokacin.
Amma yanzu tsakanin da Allah ko wurin gwamna ka to tarban gwamna ko babban mutum hake, wala ba ka shiga kai tsaye. Sannan in ka shigo ka to VIP, da ka shigo zama ɗaya kai ta yati, amma in ka zauna VIP za ka biya kuɗi. To Habibu kan ba wannan abu da ya kawo ya kamata mu jinjina mai, kuma muna ƙara kira ga mai girma gwamna ya ƙara jinjina gare shi. Sannan ya kawo shawara wadda aka wanda ita don da ya faɗin mu wasu jirage ba su ko tahowa, ya ba mai girma gwamna shawara, aka je aka gina gidan mai a ciki. Yanzu haka muna da gidan mai a cikin airport ɗin mu.
Na man jirgin
Man jirgin ɗin Wanda za a je a sha mai a wuce. In ma jirgi to komai dare jirgi bai da matsala, ga mai na ɗauko za a to a sa mai. So kaga wannan ba ƙaramin huɓɓasawa na ba, shi ma an samu wani abin na revenue kenan, don su ma sun kashe man ai an samu kuɗi wurin, ko ba haka ba? So ya kamata mu jinjina mu wannan permanent secretary.
Kuma an samu ƙarin wasu
Kuma an samu, yawa, an samu ƙari. Sannan yanzu in ka tsaya ka diba kamar rabon da aka samu can da a nan parking space ko wani abu da ake yi, ko musamman mu kai musamman nan VIP wanda kwatto ɗaya to a cika. Yanzu in baka san baka ba da kuɗi ko shiga VIP ba kai, sai ka can waje, sabanin nan ka hito. To wannan tsari da Habibu Kamba ya kawo na ɗaukar mataki ga wannan airport, tsakanin da Allah Habibu Kamba muna jinjina mai sosai sosai sosai, ya ƙoƙari. Sannan in mun ka dawo Government House, akwai permanent secretary na Government House, shi ma ina ganin hoɓɓasawa ti, kuma ina ganin ƙoƙarin da yake yi wanda yake ma su ma'aikatan gidan gwamnati, saboda su ma'aikatan gidan gwamnati da ka gani wani lokaci sai ga an zo an yi mulki an kare ba samu komai ba, ko ba wai don ba a san da su ba, a'a, saboda ba su samu wanda zai kula da su irin haka nan ba. So shi wannan permanent secretary na Government House, kan da Allah yana ƙoƙari sosai, da dai sauran duk waɗanda ke yi. Wanda ba su yi kuma muna ƙara kira gare su su koyi ku yi, don mu duk wanda mun kai ba mun san yana yi, da wanda bai yi ba za mu haɗu cewa yana yi ba. Wannan shine tsakanin da Allah. Sannan akwai abu da kaso in ƙara ma daga cikin su muƙarraban gwamnatin jihar Kebbi. Kaga a wancan hira da muka yi akwai wanda ba mu haɗa ba, wanda a kusa kusa ga mai girma gwamna, kamar shi wannan in sake haɗi ne na haɗe can in sake haɗa ma shi dan majalisar na tarayya Honorable Bello Kawoji, wanda ko jiya ina ganin in kana DBB social media ka kayan da to Honorable Bello Kawoji, to shi Honorable Bello Kawoji ai mutum ne wanda ya dace wallahi duk yan majalisar mu da muke da Kebbi, Sokoto, Zamfara su yi koko da shi, ba ma birnin Kebbi ɗaya ba, saboda tsakanin da Allah kaga tun da Allah ya sa ya koma majalisa yake yana kawo abin alheri ga al'umma, to irin su muka buƙata, kuma ya taimaka ma gwamnati. Don yanzu wannan gehen da yake in an tashi gobe za a ce za a zaɓen Kauran Gwandu, wala ban da haufi na san wuce ɗaya za a yi.
Zai kawo
Zai kawo ta lahiya lau har ma inda ya wurin nan. To Honorable Bello Kawoji, wannan empowerment da yake, muna kira ga sauran yan majalisa su yi koyi da shi, kuma shi ma muna jinjina mai. Sannan yanzu in ka dawo akwai su Alhaji Ibrahim Bagudu da Madamin Gwandu, wanda ko last week da muka je ya ba da motoci biyu kyauta, kuma yana ba da abi ne ga lalura. Akwai Mallamawan Gwandu, shi Malam Tunga, abokin a ba sanata ba ne, shi abokin mai girma gwamna ne, kuma da shi aka taya, kuma yana ƙoƙari sosai. Har foundation ya buɗe, Tunga Foundation, wanda suna taimaka mutane da kuɗaɗe daban-daban, wanda suna mutane. Wannan muna jinjina mai shi ma sosai sosai, wanda Allah ya sani. Akwai Milton Abdulmalik Milton, wanda na ga yayi billboard billboard, wanda shi ma cancanta mu jinjina mai. In mutum ya abu za mu jinjina mai fa. Akwai su Haji Guruza, wanda suna nan nan suke kusa ga mai girma gwamna, ko suna yi. Su Sama'ila Mabo ko shi ba mu gajiya da haɗin su, don masu yi ne kuma suna kan yi. Su Abubakar na Ingila masu yi ne. Waɗannan mutanen abinda sa kaga muna tuwa su Abdulrahman Zaga data security, abinda sa muka shigo muna haɗin su Haji Umar, muna ganin suka wahala ga mutane. Duk wanda ke wahala ɗauki abi ne yana ba da kare mutunci mai girma gwamna. Wallahi Umar ba Haji Umar babu da aka yi mutu hona, wallahi ba mu yabe shi ba. Shi yasa suke jin haushin mu, don su ji mun kira sunan su ba. In kana so in mun mu yabe ka, to kai da abin ka ka taimaki mutane, amma wallahi baka taimaki kowa ba, wallahi ba mu magana ka. Kuma ni kamar in sake faɗa ma wasu wanda muna neman kuɗi, ni ina faɗi har gobe, kai baka iban kuɗi, don abin da Kauran Gwandu zai ba, wallahi baka iban shi, magani tsakanin da Allah. So kawai dai a tsaya a yi mutunci, amma duk wanda bai yi ba, wallahi Haji Umar, in dai muka zo a nan za mu haɗai cewa bai yi ba. Yanzu akwai wata kwamishina ta mata wadda ya kamata mu jinjina mata, kwamishinan abin nan, kwamishina ba kwamishina, sorry, ba kwamishinan mata ba, kwamishinan abin nan, kwamishinan education, high education.
Mace ce dai.
Eh, mace ce, eh, yawa, commissioner education mace ce daga Bunza Local Government. Tsakanin da Allah tana ƙoƙari sosai sosai sosai, gaskiya tana ƙoƙari, Allah ya sani. Sannan akwai commissioner ita mata mata din, ita ma gaskiya ta hubbasa don ta haɗa kan mata waje ɗaya, ita ma tana ƙoƙari sosai sosai tsakanin da Allah. So Haji Umar, mu ba magana wai adawa ko hasada ko wani abu ba, duk wanda bai yi ba ga gwamnati mai girma gwamna, idan muka zo nan wallahi ba za mu haɗe shi ba. Yanzu akwai wani advisor shi ma wani mance da shi daga Jega Local Government, dan Musa Jega. Ko jiya na ji abubuwan da ya na alheri wanda na ji ana haɗi, sannan already yana kan yi. So duk wanda ya zo yana yi, ya kamata in muka zo nan ba wai sai mun tsaya muna dibin nan mu a ka faɗi gaskiya wane na yi. Akwai Bashar Atta, PPS na mai girma gwamna, shi ma yana ɗauka abin ne ya basuwa. So duk waɗannan ire-iren mutane ya kamata in muka zo mu faɗi cewa suna yi.
Mu kalli wannan shekara da muka shiga ta 25, daga ita wadda duk za ta biyo bayan ta ta yaƙin neman zaɓe ce, kuma duk masu kallon mu a nan sun san yadda kuka sha da kyar a 2023, domin jam'iyyar PDP har yau kusan ita ke da sanatoci da mafi yawan 'yan majalisu na tarayya. Babu ƙura kuwa, ka gamsu da Wannan wato tazara da ta fara matsowa cewa za ku kai labari har shi mai wato mai girma Kauran Gwandu ya sake dawowa bisa karaga.
Ai shi yasa na ce ba akwai wasu abubuwa wanda ana yin su ba za mu zo international TV mu kai nan kai mu zo mu haɗi ba, don mu da sirrin cikin gida kenan. Amma ni I'm aware.
Amma jam'iyyar PDP ta adawa tana da matuƙar ƙarfi.
Ba ta da ƙarfi inda ta yanka to kenan. Ai PDP ina haɗa ma in yanzu a bugawa yanzu yanzu ga da nake nan, ba ina na Abuja ba. Ni yanzu ga a ce an san Kebbi za a buga, ina tabbacin kowane 12 kai Kauran Gwandu ya dawo sakan tenuwa. I'm telling you, ina haɗa ma saboda bari in tambaye ka, ka ce akwai sanatoci guda uku ko a PDP? To da Allah yanzu ina su na kalubalance su a kawo sanatin guda uku ga da a gare su, kama da shi Kebbi Central ko kama da shi Kebbi North, kama da Kebbi South, guda uku kenan. Mai Doki, Mallamawa, kai Mallamawa na Argungu kenan, sai Almalar Kebbi Central. To duk abin ga da Dallatu yayi, duk yayi abin da son kai cikin shekarar ga 2.
Wane ne da
Shi dan majalisar ga namu na abin ga Bagudo. Na Bagudo Suru na dukkan su wanga abu da tallafin da ya jiya cikin su gaba ɗaya babu wanda ya wanga tallafin da ya yi, dukkan su babu wanda ya tallafin da ya yi.
Duka To Amma kamar shi Adamu Aliero, ai ba sai an ga ya fito yana tara mutane, tunda kusan kullun su cikin
A dole sai ya tuya basuwa, a ita siyasa ta A dole sai an doka.
A wai ba sai an
Ai zaka ji Haji Umar, kamar gobe akwai wani nace ma wanda ya ce yanzu shi daga PDP yake, ya ce yanzu an waye, ba an ake ba, digital ake. To in dai ma digital fa ya kamata ku hito ku yanzu Dallatu shi Honorable Bakai Bello Kawoji, abinda ya je can yayi a Kawoji, ya tara kaya kaya haka ga mashuna, ga injin muka, ga mi, ya narka kaya. To sanata guda cikin ukun gada babu wanda ya haka nan.
Kila sauran sababbi ne kake magana.
Babu wanda sabo cikin su, guda ɗaya sabo shi ana Zuru, kuma ko shi sun zaɓe shi ne bisa ga rashin sani, shi yasa. To yanzu kuma ga sunan su dukansu al'ummar Zuru.
Kana da yaƙinin APC za ta ƙwace sanatocin nan?
Duka uku.
Eh?
Duka uku. Ina da yaƙinin kame a ma 12 ta yi na rana, APC, jam'iyyar mu ta APC, wallahi Allah sa da dumun ashi wannan kujeri. Kai bari faɗa ma Haji Umar sani ba, in ma hisawa magana, in ma magana ana ɓoye ɓoye. Wato ita jihar Kebbi ha babban matsalar da an ka samu guda ta. Kasa ana cewa an yi sake dan zaki ya girma. Lokacin da aka zo ana magana mai girma gwamna Kauran Gwandu ya zama gwamna, abubuwa sun ta tasowa, ana cewa bai da kuɗi kuma shi ba ɗan siyasa na ba. A shi ko bai girma gwamna yana nan ya lahi ya ƙyale su, ana ta abubuwa an ka da da Allah ya sa ya hau kujera, Haji Umar, to billahi la ilaha illa huwa, in aka jina na hada ma yanzu, wallahi jihar Kebbi babu wani gidan siyasa ba gidan Kauran Gwandu ba. Duk wani ɗan siyasa da a jihar Kebbi yanzu yana shawa, shina marari yau a ce yana hulɗa da Kauran Gwandu, domin ya san alheri na can wajen Kauran Gwandu. Saboda mutane ne, Haji Umar, ka yanzu misali kamar wani lokaci in muka zo muka yi posting, sai wani ya ce wai kayi butulci. Haji Umar, babu abin da a butulci yau ka zo ka shekara 1, 2, 3, 4, 5, 6 kana mutum bauta, abu da ɗaya baka mai ba, ka kira suwa ne ka ce wane, kamar da zaka ce Allahu akbar, ka ce wane, ka kira suwa ne ka mai sallah, shi ɗaya baka yi ba cikin shekara 6. Amma kuma sai ka ji, amma kuma babu taimakon da ya yi ma, sai ya zo ma in ma kujera gare ka, shi ma zai kama a yaƙe ka don ka dawo kujerar nan, sannan kai don ka koma wani gehe ka bi wani kuma a ce ka yi butulci. Wanga da ya kama hakan ma ka samu kujerar, ka gane magana ko? Wai shi kama hoye ya yaƙe ka ta ko ina, ya yaƙe ka da esco, ya yaƙe ka da wasu manya da kowa. Abin da matsala ce kai Faruku Soja ka dawo. To kai Faruku Sojan kuma ka bar lalura, ka kuma gehe kana lalurorinka don ka wata magana ko kuma ka wani posting na wanda haka so sai a ci kuma kai butulci. Ai babu ban butulu irin wanda ya ga ganin cewa kaya mai wahala shekara 6 kana da kujera, ya yaƙe ka an shi ma kujera, sannan kuma a ce kuma wai kayan butulci, shi da butulu ai. To shi yasa ne ka faɗa ma shi Kauran Gwandu, duk wanda ina zo, duk wanda ka sani Kauran Gwandu, in dai harkar siyasa za a yi, in dai harkar siyasa za a yi, wallahi jihar Kebbi tsakanin da Allah dan siyasa ƙwarai, wallahi gidan Kauran Gwandu ya kai. Don Kauran Gwandu taimakon ka zai yi one in one, bai cewa ta yi ka ga Umar ko kuma bai cewa ta yi ga wani, a'a, shi da kai da shi na. To Kauran Gwandu ya taimaki mutane kuma wallahi ina ya zama zakaran gwajin dafi.
Ya zama zakaran
Wallahi Haji Umar, Kauran Gwandu da a ce halin Kauran Gwandu agga kwamishinoninmu, halin Kauran Gwandu agga sauran advisors ɗinmu, halin Kauran Gwandu agga duk wani mukarrabin gwamnatin jihar Kebbi, wallahi ina faɗin Haji Umar, Kauran Gwandu ba ma sai ya te campaign ba, zama da izini gida.
Honorable Faruku Soja, na so mu kalli waɗansu ɓangarori daban-daban, musamman ma gwamnatin tarayya, amma lokacin da aka ɗibar wa shirin ya kawo jiki, ina ga za mu dasa aya a nan. Muna ƙara jinjina bisa ga wannan lokaci da ka samu ka sake dawowa, duk da A wato kalubalen da ake ciki na bukukuwan sabuwar shekara da sauransu. To, da fatan za ka koma gida lafiya.
To, na gode.
To, masu kallon mu duka duka anan za mu dasa aya, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin shirin tun daga farko har zuwa yanzu, kuma kun ji dai duka bayanan da ko tattaunawa da muka yi tare da Honorable Faruku Soja, ɗan siyasa daga jihar Kebbi, inda muka tattauna akan wannan maudu'i. To, a madadin shi bakon da kuma Mr. Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Jackson Marcus ya sada ni da ku, a madadin duka hukumar gudanarwa ta Kaftan TV wanda muke ƙara miƙa saƙon sabuwar shekara ko barka da sabuwar shekara, a madadin su duka, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Ma'assalam.